Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta jajanta wa iyalan waɗanda harin jirgin ƙasa ya rutsa da su a Lagos. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana dalilinta na ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Ƙungiyar Maradun Unity Arena ta buɗe shafinta na yanar gizo domin tallafawa ɗaliban gaba da sakandare. A labaran kasuwanci da masana'antu, Najeriya ta samu rarar kuɗin cinikayya da ya kai tiriliyan 1 da biliyan 2 yayin da aka sayar da kayayyakin Najeriya a ƙasashen duniya. A labaran ƙasashen ƙetare, an miƙa wa shugaban ƙasar Sin Xi Jinping wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasa. A labaran wasanni, tawagar Flying Eagles ta Najeriya za ta fafata da Tunisia a gasar cin kofin Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta jajanta wa iyalan waɗanda hatsarin jirgin ƙasa ya rutsa da su da kuma babbar motar jigilar ma'aikatan gwamnati a jihar Lagos. Hukumar ta bayyana alhininta ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan hulɗa da jama'a, Malam Yakub Mahmud, ta kuma gargaɗi masu ababen hawa da sauran jama'a da su rinƙa lura ga hanyar layin dogo. Hatsarin, wanda ya afku a unguwar Ikeja a jihar, ya yi sanadiyar mutuwar mutane shidda tare da jikkata mutane sama da 80 waɗanda a yanzu haka suna karɓar jinya a asibitoci daban-daban a faɗin jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana dalilin da suka sa ta ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da aka tsara tun farko a ranar 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Ga rahoton Rahama Ibrahim.
Hukumar ta yi bayanin cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta ɗaukaka ƙara kan zaɓen shugaban ƙasa ta yanke kan sake fasalin tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a da aka yi amfani da shi a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023 ya kafa hujjar ɗage ranar Asabar 11 ga watan Maris na shekarar 2023 zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. Waɗannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na hukumar, Mr. Festus Okoye, ya fitar. Mr. Festus ya ce ba a ɗauki matakin ɗage zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jiha ba da za a yi a ranar Asabar 11 ga watan Maris na shekarar 2023, amma ya zama dole a tabbatar da cewa an samu isasshen lokacin da za a yi ajiyar bayanai da aka ajiye a sama da 176,000 BVAS. Na'urori daga zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023, sannan a sake canza su a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. Haka zalika, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta ba da damar yin amfani da katin zaɓe na wucin gadi a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da za a yi a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Mai shari'a Obiora Egwuatu ya bayar da wannan umarni ne a lokacin da yake yanke hukunci a ƙarar da wasu 'yan Najeriya biyu da ke cin zarafi suka shigar na neman a yi amfani da na'urorin TVC a babban zaɓen ƙasa ba tare da katin zaɓe na dindindin ba. Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
To a gaida Rahama Ibrahim. Ƙungiyar Maradun Unity Arena ta buɗe tallafin karatu da take bayarwa na shekara-shekara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar, Injiniya Dr. Nura Makwashi Maradun, da ya fitar ga manema labarai. A cewar sanarwar, tallafin karatun na shekarar 2023 ya kai kimanin naira miliyan 12. Dr. Makwashi ya ce ɗaliban da ke son amfani da tallafin za su cike fom su tura a adireshin ƙungiyar na yanar gizo. An samu kuɗaɗen tallafin ne daga ƙungiyoyi da gidauniyoyin da ke ba da tallafi ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maradun kan sha'anin karatu, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Rundunar shiyar Ibadan na hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta samu nasarar kama wasu mutane 37 da ake zargin damfara a yanar gizo da kuma yanke musu hukuncin zama gidan gyara hali tare da yi wa al'umma hidima.
An gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban alƙalai da suka haɗa da Alƙali Muhammad Owolabi da Ladiran Akintola da Mojeed Ishola na Babbar Kotun Jihar Oyo, da kuma Mai Shari'a Oluwaju Mabogunje da A.A. Babawale da O.O. Majeodunmi da Ogoforo na Babbar Kotun Jihar Ogun, da kuma Justice Oyo Emmanuel na Babbar Kotun Tarayya da ke Osogbo na Jihar Osun. A yanke hukuncin ne tsakanin 10 ga watan Janairu zuwa 6 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Kowannensu sun amsa laifinsu, sai dai wani Fagbemi Akintola wanda ya ƙi amsa laifi da ake tuhumarsa da shi, wanda ana kan ci gaba da shari'ar. Hukumar koyar da sana'ar hannu ta jihar Zamfara ta raba kayan kama aiki ga ɗalibai 40,000 da suka koya sana'o'i daban-daban daga ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da injinan ɗinki, kayan aikin famfo, kwamfutoci da dai sauransu.
Ofis lafiya, Allah shi nuna mana al'ummar jihar Zamfara sun amfana. Wanda ke wannan koyon sana'o'i, Allah ya amfana da su, kuma Allah ya wannan. Bismillahir rahmanir
A jawabinta na maraba, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle shawara na musamman kan sana'o'in hannu, Dr. Aslam Aliyu, ta ce gwamnatin Bello Matawalle ta damu matuƙa kan ƙuncin da matsin rayuwa da talakawa ke fuskanta.
Domin abu alfahari ne ku zaɓi gwamna shekarar 2019, sannan kuma ya yi alkawari na cewa zai ba ku ma'aikatan da za su taimaka muku, kuma ya bayar. Wannan ma'aikatan ya ƙarƙaro ta ne, ya ɗauke ta ƙarƙashin wata ministry don ta yi zaman kanta domin ya tabbatar da aikinta. Kun sani a jihar Zamfara mun ba da training, kuma wannan koyarwa da muka bayar ta maza da mata a zahiri take ga al'ummar jihar Zamfara. Yau ga kaya da muka tara, ɗimbin kayan da kuke gani a gaban mu ba su kenan ba, saboda rashin wuri da ya cika irin ɗimbin jama'a da muka gani, domin al'ummar musu zauna inuwa, muka kwashe su muka ajiye su. Ina mai tabbatar muku cewa local government 14 da aka mu, wayannan kayan za su kai wurin hannun kowa kuma ya amfana da su. Kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa babu wani wanda ke son shugabanci da hankuri irin mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Da wannan muke muku albishir, bayan mai daraja gwamna ya ƙaddamar da wayannan kaya, muna neman haɗin kanku domin mu raba muku kaya kuma mu sa ku cikin motunku ku koma cikin amincin Allah, saboda Allah ya ba ku gwamna mai adalci mara bambanci wanda baya cin kuɗi yan gudun hijira. Wassalamu alaikum wa
Da yake jawabi a wajen taron, gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ce manufar shirin shine taimakawa talakawa da sana'o'i daban-daban don dogaro da kai, domin su kasance masu samar da aiki ga al'umma a maimakon masu neman aiki.
Domin ganin cewa an tallafa ma samarinmu domin su rage zaman banza. Za ku san da cewa wannan waje-waje ne wanda zai sa samari su rage miyagun ɗabi'o'in da suke yi domin ganin cewa suna da abu yi. Dama abin da ke kawo matsaloli ga matasa shine rashin aiki yi. Sannan kuma Bahaushe ya ce ka koya wa mutum kamun kifi, kada ka yi zaman bashi kifi. Domin idan kana bashi kifin nan safe duk bai san wahalar da zai yi ba ya same shi. To idan babu ka, ya za shi zai iya kama kifin nan? Ya shiga cikin matsala. Amma alhamdulillahi, wannan baiwar Allah da muka sa wannan wajen, sanin ku ne, duk da tana adawa, amma saboda na san ƙoƙarinta, na san tana son ta tallafa ma al'umma, babu yadda ba a yi ba in cire ta nikiya, domin ni na rantsuwa da Allah cewa ni al'ummar jihar Zamfara su ne gabana. To tun da na ga ita kuma tana da buƙata, tana son taimaka ma al'umma, tana da jajircewa wajen aikinta, na ƙi cire ta. Adawa daban, aiki daban. Na bata ta yi aikinta domin ta tallafa mutane.
Manoman albasa a unguwar Dogon Ruwa da ke ƙaramar hukumar Kaltungo a jihar Gombe sun ce tara miliyoyin naira daga noman kayan lambu a lokacin rani. Manoman sun bayyana hakan ne a wata hira da manema labarai a unguwar Dogon Ruwa. Sun ce noman albasar a damina ya taimaka wajen samar da wadata a tsakanin manoma a yankin su da kuma samar da ayyukan yi ga matasansu.
Malam Adamu Muhammad, shugaban manoman albasa a yankin, ya ce duk da cewa manoma na noman sauran kayan gona kamar shinkafa, masara, rake da alkama, noman albasa ya kasance mafi riba a gare su. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran kasuwanci da masana'antu. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa an yi hada-hadar kasuwanci tsakanin Najeriya da wasu ƙasashen a shekarar 2023, inda ta kai naira tiriliyan 52 da biliyan 88. A cikin wani rahoto mai taken kasuwanci ƙasashen waje a ƙididdigar kayayyaki, hukumar ta bayyana cewa jimillar shigo da kaya daga ƙasashen waje sun kai naira tiriliyan 25 da biliyan 59, yayin da kuɗin kayan da aka fitar ya kai naira tiriliyan 26 da biliyan 79, inda hakan ya nuna cewa ƙasar ta samu rarar kuɗin cinikayya da ya kai tiriliyan 1 da biliyan 2 yayin da aka sayar da kayayyakin Najeriya a ƙasashen duniya. Rahoton ya ƙara da cewa a rubu'i na huɗu na shekarar 2022, jimillar cinikayyar Najeriya ya kai tiriliyan 11 da biliyan 72, inda jimillar kayayyaki da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje ya kai tiriliyan 6 da biliyan 35, yayin da jimillar kayayyaki da aka shigowa da su ƙasar suka kai tiriliyan 5 da biliyan 36. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
An miƙa wa shugaban ƙasar Sin Xi Jinping wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasa, lamarin da ya sa ake ganin sa matsayin shugaba mafi ƙarfin faɗa a ji a ƙasar. Naɗin nasa da Majalisar Dokokin ƙasar Sin ta yi ya zo ne bayan da Xi ya lashe zaɓe a matsayin shugaban ƙasar Sin a watan Oktoba. Shugaba Xi mai shekaru 69 ya sha fama da zanga-zangar adawa kan manufofinsa na cutar corona da kuma mutuwar mutane da dama bayan yin watsi da manufofin. Wakilai sun miƙa wa Xi wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasa tare da sake naɗa shi a matsayin shugaban hukumar soja ta ƙasar bayan kaɗa ƙuri'a. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Tawagar Flying Eagles ta Najeriya za ta fafata da Tunisia domin samun nasara a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20 a Masar. A ranar Litinin ɗin ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gambia ta Young Scorpions ta yi rashin nasara da ci 1-0 a wasan kusa da na ƙarshe na gasar ƙasar Masar, inda ƙungiyar ta Flying Eagles za ta fafata da Tunisia wadda ta yi rashin nasara da ci 3 a hannun 'yan wasan Senegal na farko. A halin da ake ciki kuma, 'yan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 23 'yan wasan Olympic za su ƙara da takwarorinsu na Guinea a filin wasa na Moshood Abiola na ƙasa da ke Abuja a ranar 22 ga watan Maris. A wasan zagaye na ƙarshe na neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23 na bana, wanda ya yi nasara a karawar biyu tsakanin Najeriya da Guinea zai lallasa zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23 da Morocco za ta karɓi baƙuncin a cikin wannan shekara. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta jajanta wa iyalan waɗanda harin jirgin ƙasa ya rutsa da su a Lagos. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana dalilinta na ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Ƙungiyar Maradun Unity Arena ta buɗe shafinta na yanar gizo domin tallafawa ɗaliban gaba da sakandare. A labaran kasuwanci da masana'antu, Najeriya ta samu rarar kuɗin cinikayya da ya kai tiriliyan 1 da biliyan 2 yayin da aka sayar da kayayyakin Najeriya a ƙasashen duniya. A labaran ƙasashen ƙetare, an miƙa wa shugaban ƙasar Sin Xi Jinping wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasa. A labaran wasanni, Tawagar Flying Eagles ta Najeriya za ta fafata da Tunisia a gasar cin kofin Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar, Abdulmajid Badamasi Anka, ke cewa mu haɗu a wani lokaci.